Ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, zaɓa Allah ne, saɓa manzon Allah. A yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari. Ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani ɗan aiki da za a yi bai kashe da wuce 3,000 ba, an zo an kashe wa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To a nan ne za a ga rikici. Wallazina amanu, a nan ne za a ji. Za ka ga wani sai ce ai ka san mata, ya za ka yi da su? Za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can. Ba sai ka faɗa musu ba, so muke mu tserewa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsira tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kaɗai, ya dawo wal mala'ikatu gilaz mala'ikatu alaiha mala'ikatun gilazun jina ya Rasulullah ya fassara musu ba shi tunda ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ko ita kadai da ya fassara musu da wadansu hadisi na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba ka yi musu gata ba, kai kila in ka faɗa su ka zama malam, kai to malam sai ya zo musu wa'azi. Ina ba ta an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan ke? Wallahi wannan wa'azi yana da nauyi, musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu za fa da.